A yi meeting da ku farkon kama ni, ku goyi baya, yanzu kuma ku ce kun zo, kun zo yin me? Kun zo yin me? Kuna jin ni ba ban san me nake kuna jin ni ban da labarin abin da ke gudana a ban ƙasa ne? Su 'yan ɗariƙu sun san me suke yi, ni ban sani ba. Ni ba dan ni suka zo ba, ba dan ni ba, a Fintiri ne ya gayyato su.
Mun gode Allah da ya zama a cikin ƙungiyar Izala akwai wanda suka fahimci hatsarin wannan magana da wannan bawan Allah ya yi, wanda Allah ya haska musu, kuma ba su ɓoye ba, sun fito sun faɗa, sun ce lallai ya kamata ya fito ya tuba akan wannan maganganu da ya yi. Amma abin mamaki shine sai wasu daga cikin manyan ƙungiyoyi na Izala suka mai da abun ta'assub, suka mai da abun son kai, suka mai da abun wato naka ne da naka, da haka kawai ba ruwanka, duk abin da ɗan uwanka yi ba wani matsala. Suka mai da abun ba addini ba ne, suka mai da abun ma a wasu masu ce tauhidi ne. Wasu kuma daga ciki sun san abin da ya yi ba daidai ba ne, amma kar a ce an walaƙanta ɗan uwansu, da haka gara su gwammace su ji kunyan duniya akan su ji kunyan lahira. Wal iyazu billah, wal iyazu billah, wal iyazu billah. To mas'ala ta Ɗan Dutsen Tanshi, halin da yake ciki da abin da ya faru da shi, kowa ya sani daga yau. Har yanzu nan ba a zo kan mas'alar da ake tuhumarsa da shi ba. Wannan duk abin da aka yi masa sharan fage ne da irin rashin kunya da ya yi ma alƙali da kuma rashin kunya da yake yi ma hukuma. Ba a zo ma kan maganan zagin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, saboda a nuna mana manzan Allah ya wuce kowa wajen mujiza irin ta manzan Allah, sai ya bayyana shi ya nuna irin rashin kunyan da yake da shi a doron ƙasa. Saboda haka wannan abubuwa duk da suka faru da shi. To amma abin lura a nan shi, wannan abin da ya yi da wanda suke goya masa baya daga cikin 'yan Izala, suna cewa su Ahlus sunna ne, suna kiyaye sunnan manzan Allah, kai hasali ma suna cewa suna kiyaye tauhidi. Zan danna mana wasu bidiyoyi wanda ina son dukkan wani mai adalci ya tsaya ya yi adalci tsakaninsa da Allah. Shin wannan abin da suka yi, shi da Jaki da 'yan uwansa, duk wannan abun da suke yi, shin yana nuna cewa wannan abun wato shine sunan manzan Allah, shine raya tauhidin? Shin wannan abun da suka yi shine da ake cewa gwamnan Bauchi yana faɗa da sunna, yana faɗa da kaza, yana faɗa da kaza? Shin wannan abun da suka yi haka ne ko kuma ba haka ba ne? Ina son mutane su yi adalci tsakaninsu da Allah. Zan fara danna bidiyonsa shi kansa tukunna, ko mu fara danna bidiyoyin da shi abubuwan da su suka faɗa.
Wannan shine gaskiyar magana. A wannan yana gaya muku ne saboda mu ba wani dan gundan da zai ba mu tsoro. Duk gundan ka, wallahi muna gaban ka. Yawwa, wannan shine gaskiyar magana, saboda mu muna da Allah, mu muna da Allah. Yawwa, muna da Allah, soja maganin dan gunda. Wannan shine gaskiyar magana. Muna da Allah, muna da Allah. Duk makircin da zaka yi ka je kai, ai naji yayi ta ashar, yayi ta ashar, dai ɗauki mataki.
Ina fatan kowa ya ji wannan bidiyo, kowa ya ji wannan bidiyo da ya yi. Soja maganin ɗan gunda. Wannan ina son gaya wa masu hankali a cikin Izala. Yanzu wannan abun da ya faɗa Yana daga cikin sunnan Annabi Muhammadu? Yana daga cikin tauhidi? Yana daga cikin abin da ake cewa gwamnan Bauchi ya yi zalunci? Wannan ba zagin gwamna ya yi ba? Da yake ba ku da tsoron Allah, ba ku da tunani, ya zo ya fito a social media gaban jama'ansa ya zage shi, ya gaya masa magana ɗan gunda, a matsayinsa na citizen, one citizen a Bauchi, chief security na Bauchi, gwamna na jihar Bauchi, ko wanda yake alade, wanda yake bayi da wato jagora a duniya, bai kamata ya duba kamar gwamna yana gaya masa wannan magana. Amma duk da haka rufe ido, saboda shi jininsa ya halatta, shi zai iya gaya masa duk abin da ya ga dama. Abin da ya sa na kawo wannan, saboda wannan duk abin da aka yi masa ba a zo kan ma asalin abin da ake tuhumarsa ba. Rashin kunya kawai da ya yi shi yasa aka yi masa wannan. Bari ku ji abin da ɗaya yaron sa yake faɗa.
Gaya masa idan kai security ne, ba gaya gwamnan Bauchi ba
cewa ni Manir na ce masa jahili ne shi, wallahi ka je gaya masa. Ba kuma in ba gaya ma Allah ya isa tsakaninmu da kai. Ka kai rahoton inda za ka kai, ka je gaya maka sai mun ce jahili ne, kuma a shirye muke, ba ɗauri ba, ya ma sassara mu duk gaba ɗaya. Dan wannan aƙidar akan ta muke har abada.
Zaren mu yana kanta wallahi.
Kowa ya ji wannan? Shi Munir ya gaya wa mutane su je su gaya wa gwamnan jihar Bauchi jahili ne shi, jahili ne. Ya ku 'yan Izala, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ya kamata ku san suwaye za ku goya wa baya. Idan tawaga ta sunna ce ake magana, wannan sunansa jam'ul asharari, taron ashararai ne, 'yan iska wanda suke zagin jama'a. Ku zo ku ce wai su ne waɗanda kuke goyon baya, an kama su a gyara musu hali, a seta su, a seta su. Ku zo ku goyi baya ku ce a cire su. Ai ana magana tauhidi, wasu malamai ma na Ahlus Sunna ba su yi magana ba. To yanzu wannan abin da suka yi shine sunnan da kuke koyarwa? Shine sunnan manzon Allah? Shine sunnan manzon Allah? Tambaya. Bari mu ji na gaba.
In ya ce muku wai to wai wannan yana so malam
ladabi, jahili ne zai wa malami ladabi, jahili irin Kaura shi zai wa malami ladabi? Shi yana da ladabin ne mai rawa da mata din? Shi ladabin
Ya zai ce zai wa Malam Idris ladabi.
Yan Izala kun faɗi, wallahi yan Izala kun faɗi. Ku ji abin da wannan bawan Allah yake faɗa. Jahili irin Kaura mai rawa da mata. Duk wannan jininsa shi a matsayinsa na gwamna, jininsa a banza ya tafi, saboda ko kuna goyon bayan ɗan uwanku. Shi malaminsa ya ce ɗan gunda ne shi, ɗan gunda kuma ya faɗi wanda suke neman takara da shi, wai soja maganin ɗan gunda. Kai ka san wannan ba ƙaramar tsokana ba ce, wannan ba ƙaramin wato tsageranci ba ne. Ko kai ne gwamna ba za ka bar shi ba. Sannan wannan ya zo ya ce masa jahili, wannan kuma ya zo ya ce jahili mai rawa da mata. Ma duk da haka Bala Lau, Kabiru Gombe, Fintiri, ku taso ku zo ku ce wai lallai sai a sake shi saboda ya ci banza, ya ci banza, ya ci banza. Akwai wani da zan danna shi amma na fasa. Wato wani ana ce masa Asadus Sunna ko Asadul Izala, yana maganan cewa Ya kamata a yi magana wannan abun, an ce za a yi zanga-zanga, 'yan ɗariƙa ne suka shirya, su suka yi kaza kaza da ire-irensa suna nan da yawa, saboda ba lokaci. Suka yi ta kira, lalle a saki malam, lalle a saki malam. Abinda aka yi ana yi magana da wani dattijo banza wanda yake Sokoto, ko dattawa guda biyu suka yi ta maganganun banza, za su yi maganin gwamna, za su yi kaza kaza kaza. Duk wannan abin da aka gaya wa gwamna an ci banza. Su da ke ba su da adalci, ko manzan Allah dama ya siffanta su sufaha'ul ahlam. To hatsari mafi girma, hatsari mafi girma shine fakewa da addini, fakewa da sunnan manzan Allah, wanda duk duniya tana kallo, wai waɗannan su ne masu kare sunnan manzan Allah, da sunnan manzan Allah da sunan tauhidi ake yi wa'in abubuwa. Kuma manyan su sun yarda cewa abinda suke yi daidai ne, saboda su Allah ya riga da ya wanke su, saboda haka su wankakku ne da mai, za su yi abinda suka ga dama gaba ɗaya, ba wanda ya sai ce musu wani abu, saboda suna addinin Izala. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Bala Lau, kana da mutunci. Abin da yasa nace kana da mutunci, sau ɗaya nake tunawa a tarihi da ka taɓa keta mu mu inda riƙa ba sai mu maimaita mutum da ya riga da ya wuce. Amma shi abokin tafiyarka, ka san dama da cin naman mutane, cin mutuncinmu da shi ne ya girma, kuma da yake yana samun abin da yake samu a wurinka, shi yasa kuka tafiya tare da shi. Amma kai alal aƙalli muna maka tunani kana da hankali, kana da tunani, kana da mu'amala. Bai kamata ka dinka ɗaukan kanka kana zubarwa, kana shigar da kanka cikin waɗannan 'yan hayaniya, 'yan iskan gari wanda suke zuwa su duba manyan shugabanni, su zage su a fili a social media, su gaya musu maganganun da suka ga dama, su gaya musu maganganun da suka ga dama. Bai kamata ba. Ku yi adalci. Shi gwamna bayi da uba ne, bayi da mata, bayi da 'ya'ya, bayi da jama'a, bayi da kowa. Tun lokacin da aka ga dama za a zage shi. Haka addini ya faɗa: wa in ta'ammara alaikum abdun fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kaseera, alaikum bis-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyyun. Manzo Allah yace na hore ku ku rinka bi da ji, ku ji ku bi, ko da bawa aka ɗora kanku, ku ji shi ku bi shi. Har wani yace ya Rasulullahi, idan an zo ƙarshen zamani, manzo Allah ce za ku yi da ƙarshen zamani za zo, ku za ku ba su haƙƙinsu, su ba za su ba ku haƙƙinku ba. Yace zan ɗauki takobi in yaƙe su. Manzo Allah ce da sun kashe ka, kayi mutuwan jahiliya. Kowa ya san hadisi. Amma ku mai da addini rudu, ku mai da addini, ku ɗauki wasu banzaye ku sa su a gaba, su zagi masu mutunci, ku yi abin da kuka dama, wai ku zo kuma ku goyi baya saboda kun zamo Yahudu. Ai haka Yahudu suke cewa, lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, ko sha'abullahi muktar, ko ba ka suke faɗa ba? Su ne zaɓaɓɓun mutanen Allah, da haka suka halaka. Don haka kun kamo hanyar Yahudawa, duk da dama cewa ɗin ku ɗin dama Yahudawan ne. Manzo Allah dama ya siffanta ku sufaha'ul ahlam. To alal aqalli a ɗan samu masu hankali mana a cikin ku. To wannan a taƙaice zuwa ga shugabannin Izala. Abu na gaba shine, bayan fitowansa ya yi maganganu. Mu alhamdulillahi ya zage mu, ya zagi jagororinmu, ya zage su zagin da ɗan halal ba zai yi wa mutum dattijo irin shehinmu ya masa wannan zagin ba. Wallahi ɗan halal ba zai yi wannan zagin ba. Wallahi na san Bala Lau ba zai taɓa yin wannan zagin ba, ba zai taɓa yi ba, ba zai kuma taɓa kwatanta irin wannan zagin ba. Ire-irensa mutanen kirki daga cikinku wanda muke ganin kyakkyawan zato wanda suna da shi ba za su yi wannan zagin ba. Daga ciki ya yi ƙarairayi guda biyu zuwa uku. Ya ce Shehinmu ya ce masa ɗan Izala, shi shege ne. Yana da bidiyo, ya fito da bidiyo. Ka fito da bidiyo. Idan ka fito da bidiyo, abu ɗaya muke son ka yi. In har kana da bidiyon, ka fito da shi. In ka yi kuma, ka yi wannan abin da ka faɗan, ka yi shi. Ka ce kana da wanda kuke uba ɗaya da shi. Don Allah, don Annabi, ka kira press conference, ka nuna su wa'annan mutanen, ƙannen naka wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Ba wai mun ce komi ba ne, ka fito da su don ka wanke kanka a duniya. Mun ba da wannan assignment, in akwai, da kai da 'yan uwanka kaf, ku fito da su. A fito da wa'annan mutanen, ka tara alal aƙalli gidajen rediyo kamar Globe FM, Albarka Rediyo da kuma social media da kake amfani da shi. Ka nuna wa'annan mutanen, ka ce su ne kaza. Wanda ka zage shi, wallahi bai san kana yi ba, kana ɓata wa kanka lokaci. Amma ka sani, ka ɗauki biro ka rubuta duk abin da ka yi masa, wallahi sai an maka ninkin ma ninkin, domin har abada ba za mu barka. Kuma muna nan muna shiru ne ma saboda jagororinmu, amma akwai ranar ƙin dillanci. Ba abin da aka yi, ba a fara tafiyar ba. Ka ci gaba da yi. Sannan alhamdulillahi, su yan Izala da suka babin nan, mutum an ce muku ya zagi manzan Allah, kuma ya tabbata ya zagi manzan Allah. ‘Yan uwanku sun yi shaida akan haka, kuka bijire, kuna ganin wai za ku yi halin Yahudawa, bari ku haɗa kai ku zo ku fitar da shi. To bari mu ji me zai faɗa kan ku.
Mitin da ku farkon kama ni ku goyi baya, yanzu kuma ku ce kun zo, kun zo yin me? Kun zo yin me? Kuna jin ni ba ban san me nake ba? Kuna jin ni ban da labarin abin da ke gudana a ban ƙasa ne? Ni ban sani ba. Ko da yake mun san, ni abin da na ɗauka sun zo gayyata na Fintiri ne, gwamnan Adamawa shi ya gayyato su. Tunda shi ma an gayyato shi, ba dai kuma ya zo shi kaɗai ya bar malaman jiharsa ba, manya-manya na ƙasa, sai sa gayyato su. Ni ba dan ni suka zo ba, ba dan ni ba, a Fintiri ne ya gayyato su. Kuma shi Fintiri idan ya zo nan cewan dan na yaƙi shugabancin mace, wallahi ni ban yi dan shi ba, ban san.
Ban taɓa magana da shi kenan, kowa ya ji butulu kenan. Ba an ce muku ya zagi manzala kuma kun biyo baya ba? To ga abin da ya faɗa, kuma baya buƙata. In ban da ma lalacewar ƙungiya, mutumin da ya ce muku da ƙungiyarku da Yahudu, ku je ku duba ƙasar ɗinsa wanda ya taɓa yi a kan masallacin ƙofar, ya ce gara Yahudu a kan ƙungiyarku. Idan ya ce gara Yahudu, in kuna da hankali, ku ba ƙidahumai ba ne, jahilai ne wanda ba ku san me kuke yi ba. Yahudu kan me ne? Ba kafirai ba ne? Ya ce gara ka buɗe kamfanin fiye wata akan ka buɗe Izala, saboda ba Yahude in kuna mitin da shi ba zai kalle ka da ido da ɗaya ba, amma ɗan ƙungiya in za ka yi mitin da su, ido da ɗaya suke kallon ka da shi. Ya ce dukkan ku munafukai ne, za ku wanko kafa da yake harka ce ta Yahuda, ta sabuhun jami'an wa qulubuhum shatta. Za ku yi maganin ɗariƙa tunda an ce ya zagi manzan Allah, za a yi maganinsa ko za ku hana saboda ɗan ƙungiyanku ne? Kuma ƙararren ya fito ya faɗa, ya ce ya za ku kuna ganin ɗan uwanka, ɗan uwanka, shi fa ya faɗa, ya ce a kawo masa gudumawa. Kun kawo, ya ce bai buƙata. Sai yaya kenan, Bala Lau?
Bala Lau sai yaya? Ku koma kan gaskiya, ku girmama manzan Allah. Ko da cewa da kuke ba a neman taimakon manzan Allah, abinda muka faɗa shine siyaƙin da ya yi magana da shi su'ul adabi ne ga manzan Allah. Yayin da wani zai zo ya ce wa manzan Allah ittaqillah, ittaqillah nan ba ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah wala tuti'il kafirin wal munafiqin, ayan Allah ne. Wani ya zo ga manzan Allah ya ce masa ittaqillah, ya zama kafiri murtaddi saboda ya rena manzan Allah. Irin wannan munasabar muke son ku fahimta. Ba mu ce dole ku nemi taimakon manzan Allah ba, tunda ba ku so Allah ya haɗa ku, mai so Allah ya haɗa shi, wanda ba so Allah ya hana shi. Amma gaya wa manzan Allah magana ta irin wannan siyakin magana ce ta kafirci, nuna wa manzan Allah bai isa ba, saboda ya faɗa wa manzan Allah a wata hanya wanda dukkan ku kun faɗi wannan, mafi yawancin ku. Amma da yake ba ku tsoron Allah, yadda ya muku rashin kunya, ya yi wa gwamna rashin kunya, ya zo ya ɗungurungumi ya yi wa manzan Allah. Don haka dole ne a ladabtar da shi. Ku bari a ladabtar da ɗan iska. Kun ƙi, ko kuna ganin ai yan ɗariƙa za su yi maganinsa. To wannan kira na ƙarshe zuwa ga gwamnan jihar Bauchi. Gwamnan jihar Bauchi, sun zalunce ka, wallahi wallahi an zalunce ka, ba don ina haɗa faɗa ba, wallahi kun zalunci gwamnan Bauchi. Amma abin da muka sani a tarihin gwamnan jihar Bauchi, mutum ne wanda yana da kara, yana da kawaici akan mutum guda biyu. In kaga ya taka sarki, to wallahi sarkin nan ba san irin laifin da ya yi ba. In kaga ya taka malami, to malamin nan ba san ainihin girman laifin da ya yi ba. Bai fiye keci malami ko sarki ba, kowa ya san wannan. Ba taba ma gwamnan da ke girmama ihtiram sarakuna da maluma irinsa ba. Zaluncin da aka yi ma gwamna ba zai taɓa yiwuwa ya zo ya kunce masa zani a kasuwa, ya zage shi, ya nuna masa, ya haɗa shi da yin adawansa, yana nuna cewa saura kaɗan za a karɓi mulki, za a yi kaza, za a yi kaza, sannan kuma ku ku biyo baya ku ce kun zo ne don a yi sulhu, a yi kaza, bayan kun san azzalumi ne shi wannan. Abinda muke son gwamna ya mana adalci, mu kuma yan ɗariƙa, a bari shari'an nan a yi ta. Ba mu da haufi ko da na minti ɗaya. Wallahi tallahi idan shari'ar musulunci za a yi, wallahi wallahi sai an ɗaure shi. In shari'ar musulunci ne, sai an fille kansa. Amma dai muƙaddara Muslim Nigeria, ko mu ce Islam law in Nigeria, shine za a kama mutum laifi. Muna so a bari gwamna a yi, dan Allah a bari a yi wannan shari'ar. Ko da kuma muna kira zuwa ga gwamna, kamar bayanin da ka yi, alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun ji daɗi. Wannan matsala ce wacce take ba taka bace, don da taka ce da tuni wallahi ba za a samu labarinsa ba a doron ƙasa. Bisa nassin manzo Allah ya hana a yi a tawaye ma shugabanni. Manzo Allah ya hana, duk wanda ya taka shi za a yi, taka shi za a yi. Amma gwamna ya yi magana mai kyau, ya ce saboda haka aka yi adalci, aka kira dukkan ɓangarori saboda a saurari bahasi, a ji yadda abin yake ko ta ina. To kar ka yadda su yi maka wayo. Yanzu suna zagin ka, suna cewa ai kai ne ka sa ka kama shi saboda zagin ka ba don manzan Allah ba ne. Mu kuma mun sani ka fito a rediyo, mu kanmu ka kira malaman mu ka gaya musu, ka ce idan ya zagi manzan Allah, ya tabbata ya zagi manzan Allah a addinance, wallahi ba za ka bar shi ba. To muna roƙon Allah ya tabbatar da kai akan wannan, ka tsaya akan wannan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ya zagi manzan Allah. Muna roƙon gwamna ka bari shari'a ta yi halinta, kuma kar ka daga kafa. Duk magana da za su yi magana sulhu, a magana wato kenan in sun zo za su yi sulhu da kai, dabara suke son su maka, su nuna cewar an zo ne Don a yi sulhu da kai, saboda dama matsalan ba ta manzan Allah ba ne, matsalan ka ne ka kama. Daga zaran ka hau kan wannan, shikenan ka faɗi. Abin da suke son su maka kenan. Rami suka tona maka, baka san Yahudu ba ne, Yahudawa ne su, Yahudu ne. Daga ƙasa suka ɗauko rami suka tona maka. In ka shiga sai su ce ai ran da ka tafi, sai ce ai dama ya buga da wane wane, ya buga da wane wane, Kaura ma ya taba kama shi, ya yi kaza kaza kaza, ya yi escape. Ka tsaya akan matsayarka, kamar yadda ka gaya wa gidan shehi, ka gaya wa kowa, ka gaya wa mutane a rediyo da ran sallah. Idan ya tabbata ya zagi manzan Allah, wallahi tallahi kar ka bar shi. Duk barazanan ba wahabi ba inda zai kai ka. Wallahi wallahi, shugabanci ƙasar Najeriya ma, in Allah ya rubuta kana da shi, ba wanda ya sai hana ka. Kuma muna kyautata maka zato za ka yi. Ka kare mutuncin manzan Allah, ka sha mamaki. Kuma muna maka godiya bisa wannan jajircewa da kai. Don haka maganar cewa an yi releasing ɗinsa yanzu, kan alkali ya ba shi wata ɗaya, shi yasa aka yi releasing ɗinsa. Mu bari a ci gaba da shari'a. In an kama shi da laifuka kuma ya sake yi, a kama shi. Ya daina magana wai ya bari, ya bar ɗakinsa gidan prison, ya koma gidan prison ɗin. Ƙaryan banza, ƙaryan wofi. Ba mu ci abin da ake yi a prison ɗin ba ne. Prison ɗin ba neman kafa yake yi ba, sai ya fito ya dinga yi wa mutane butulu saboda ya san 'yan siyasa matsorata ne kenan. To kiranmu na ƙarshe shine zuwa ga gwamnati da jami'an tsaro. Wannan mutum abin da yake fi, idan ya ci gaba da yinsa a masallacinsa, ba za a samu zaman lafiya ba. Wallahi ba za a samu zaman lafiya ba, ko yanzu ne ko bayan bayan wani lokaci. Don haka muna roƙo a san yadda za a yi wannan mutum a yi maganinsa, saboda ba addini yake koyarwa ba, hadisi ba, ba aya ba. Hatta in izala ɗan uwansa sun faɗa, ba karantarwa yake ba. Da karantarwa yake, babu da matsala da shi. Dukkan muna da masallatai. Ya yi mu yi, ya fahimtar mu fahimtar, ya faɗi aya da aya, hujja da hujja, mu faɗi hujja da hujja. Amma cin mutuncin bayin Allah kamar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, in ban da ƙasar Najeriya ban taɓa ganin wannan abu ba. Ka je Ghana kai, ka je Nijar kai, amma abu mamaki shugabanni Najeriya sun bar waɗannan lalatattun mutane sun ɓata addini, sun ɓata shugabanci, sun ɓata, sun mata baƙin fenti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan taƙaice shine kira da zan yi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Allah ya kara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya kara mana girma. Allah ya kara mana tsoron Allah a cikin rayuwar mu gabaki da duniya da lahira. Barkan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara ma Annabi daraja. Allah ya kare mu da masharranta na duniya da lahira, albarkan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, wannan sharrin wa'annan Yahudawa da aka turo mana da sunan addini, da sunan sunna, Allah ka nuna mana ƙarshen su, albarkan Annabi. Allah, wa'annan mutane da suke ɓata addini da sunan addini, Allah ka yi mana maganin su, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل وسلم ومجد على عبدك ونبيك محمد الفاتح الكاتب وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.